Oh, ni wannan lamari ne abin da ma har mamaki yake bani wallahi tallahi.
Assalamu alaikum.
Mamaki mai fa'a ma alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wallahi tallahi abin ku abin mamaki.
Kai haba bayin Allah, ana sallama kaman ba musulmai ba.
To muna jin ki bana.
Aya bayin Allah, tambaya nake dan Allah, Hassan Ibn Santa gujin biki ne na wata ƙawata.
Na ji kamar kina yarabanci, Hassan Event Center kike nufi ko kuwa ina?
To me kike nufi ne ma wai tukunna ne nake son ji.
A shi nake nufi mana, dama ku kunnuwan ku ba sa jin.
Ke da Allah malama da ka taki saurara kake rena mana hankali.
Kai da Allah.
Guri a wannan shago.
Kun je ji kunya wallahi.
Dan me?
An yi asarar kuɗin tara.
Saboda mun watsar da ke mun ce ba za mu da ke ba.
Ke da Allah saurara kake ga mutane magana. Mu ma jinsin ki ne fa. Eh, baki san suwaye ba ne da ki kalli tsabagen idan baki zo kina ci mana kai kina mai da mu suka ci wasu kartun gona. Kartun gona ko kiga mun yi zuban kartun gona ne a nan wajen. Eh, to ba mu sani ba. Saboda haka in zaki wuce ki ba mutane waje, ki ba mutane waje, baki zo da respect ba.
Kai da Allah malam, dakata. Dakata malam.
Saboda haka mu ba sa'o'in yin ki ba ne wallahi talla, iyayen ki ne a nan wajen duk abin da kike ji. Wai ka ji wai ita ma ta zo juya wuri a haka sai ka ci
Kai malam.
Wallahi duba ta dai sai wani jujjuya ido take kama ana hajijiya da mage.
an daura kamar an daura a muciya zani. Kaga ta kamar an daura a muciya zani.
Allah.
Dan style ɗin nan da dan wankan nan dan zayin ɗin nan nafi.
To kalli fa, kalli fa zubin.
Idan muka je gurin nan ma ni a Hassan Event Center din sai in juya komai in ɗauki kofi baki ɗauka ba.
Wallahi fa za mu ɗauko.
Kai amma an dai yi asarar kuɗin tara.
Wallahi mu za.
Ka san dai duk wanda ya ce zai zo wannan gurin tantiri ne, fitacce ne.
Ina rantsi da Allah da Annabi.
Kai ka san wace ma ni kuwa.
Ke dakata, billahi lazi idan baki iya bakin ki ba yanzu nan za mu haɗu mai miki dukan sakwaran Legas a nan wajen wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa in gaya miki yanzu yanzu nan kwa za mu tasa ki a gurin nan. Me kika isa ki yi?
Ke
Ko dan style din da kika ga an fi
Amma dai an yi asara.
wal an yi asara ina ke billahi lazi yanzu nan idan ban yi sintir aihuwar uwa mun yi tsirara a titin nan ba mun yi abun kunya ki ce shegiya uwa ta
ki bakin ciki akan ki kika ganta.
Subhanallah,
haife ni.
Wallahi dan ni ce karamar ni ce karamar tantiriyar ciki da ni za a taso.
subhanallah, subhanallah.
Abu sai ka ce an daura muciya zani
Wallahi dubi ta dai waje ga waje ga da ita.
baya kamar an shafa siminti.
Aikin banza wa gara wa gara shinkafar bakin tasha sai an siya karki su hauloji.
Eh, wai ta mace. Kalle kalle mu fa wai mu za su wai ta gani wai tana cike a wannan magana ke wannan ikon Allah.
Dubanni dai.
Wuy.
Jama'a, 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya baki ɗaya. Sunana Abdallah bin Hassan, jarumi a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce muku Harrison a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon shiri da aka fara kawowa wanda ni ma zan bayyana a cikin shi insha Allahu, wato Gidan Hada-Hada, wanda yake a tashar DZ
Hausa TV.
DZ Hausa TV ne? Wanda yake a tashar mu ta YouTube mai suna DZ Hausa TV. So, ina mai tallata muku wannan shahararren fim ɗin. So, wannan fim ɗin in dai kuka kalle shi, tun daga title ɗin shi, wato sunan shi Gidan Hada-Hada. A nan za ku ga yadda ake hada-hada na abubuwa na rayuwa daban-daban. So, ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance a cikin Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada Hausa TV.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. Mun fara kawo muku series ɗinmu mai dogon zango mai suna Gidan Hada-Hada. Kar ka sake, kar ki sake a baki labari. Na gode. Kana ku danna subscribing domin kallon wannan fim ɗin, ku danna ƙararrawa a sunan tashar ina tunanin ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada domin kallon fim ɗin nan ƙayatacce mai faɗakarwa, mai wa'azantarwa, mai nishaɗantarwa. Kai dai sai ka kalla.
Yauwa, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Gidan Hada-Hada ba?
Yauwa!
Eh, ga mu muna ɗaukar fim ɗin yanzu haka ga jarumar mu.
Sannunku, sunana Umma Aimana Haruna, jaruma a masana'antar Kano. Muna sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada.
Yauwa,
Domin
yauwa.
A gasa ga
nishaɗantar da ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
jarumi na kai baka mutu tsuntsu daga sama kashe shi yake.
Assalamu alaikum. Ina gaisuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki.
Sunana Muhammad Adam, wanda aka fi sani da M Nice, jarumi a masana'antar Kannywood. Masu kallo, ku tara da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wata eya ne ɗin ma sai kun shigo ciki, eh, za mu haɗe mu collaboration. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Ayatullahi Tage Google President kamar yadda kuka sani. Kuma na san duk ran da kuka gani a tsaye, kun san zan zo muku da sabon abu. To ina kiran masu bin mu a shafinmu na YouTube, Facebook da Instagram da TikTok gaba ɗaya da ku tattara ku taho DZ Hausa TV. Domin ina da yaƙinin in kun zo DZ Hausa TV za ku kalli nishaɗi, za ku ga faɗakarwa, kuma za ku ilimantu sosai da abubuwan da kuka gani. Don haka ni Garban ƙauye, shahararren ɗan soyayya, ina gayyatar ku DZ Hausa TV, ku zo ku more kallon ku a kyauta da kuma kwanciyar hankali. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Nasim Mustapha wanda kuka fi sani da Nasim Maji Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa da akwai tashar mu DZ Hausa TV wadda tana nan akan YouTube channel. Ana ɗora shirye-shirye ƙayatattu. Mu abin da muke buƙata a gare ku shine ku je ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa, ma'ana in an ɗora sabon shiri za ku gani. Inda za ku haɗu da shirye-shirye ƙayatattu daban-daban, da akwai shirye-shirye irin na waƙoƙi, na nishaɗi, comedy wanda zai ba ku nishaɗi, na da tallulluka ma da muke ɗauka a duk wannan tasha tamu. Sannan da akwai fina-finai, series film da ake ɗorawa. Mu dai buƙatar mu a nan shine ku je ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda in mun ɗora za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku. Masoyana, ku bibi wannan tasha ta DZ Hausa TV inda za ku haɗu da ƙayatattun shirye-shirye, da akwai ma interview da za a yi da ni a wannan tasha. Ni dai burina ku je ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu da ku.